أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
نعم.
أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu da za mu fara a yau insha Allah ta'ala na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahab bin Muhammad al-Qahtani rahmatullahi alayhi.
آمين.
Karatu na ƙarshe da muka yi, mun kammala littafi na Birrul Walidai, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi dawi kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani rahmatullahi alayhi.
آمين.
A yanzu ma da ikon Allah littafin su za mu ƙara karantawa.
نعم.
Tsakanin littafin da muka kammala na Birrul Walidai da na Silatul Arham kamar Hassan ne da Husaini.
نعم.
Wato Hassan da Husaini, abin da nake nufi shine kamar a ce don mu a wurinmu Hausawa yanzu an ce Hassan da Husaini wanda aka haife su tare ne.
نعم.
To da wancan littafi da Birrul Walidai, kyautata wa mahaifa, da Silatul Arham, lokaci ɗaya ya rubuta su kuma rana ɗaya kammala su.
نعم. الله أكبر.
Fiska na biyu, idan muka duba Ƙur'ani za mu ga a wurare da dama idan Allah ya kira birrul walidai ko al-ihsan ila walidai, kuma sai magana akan silatul arham.
نعم.
Saboda ba sa rabuwa. Silatul arham kaman wani ƙari ne akan birrul walidai, kaman wani extension ne na birrul walidai. To yasa a kusan koda yaushe za mu ga kyautata wa mahaifa iya tafiya da kuma kyautata wa 'yan uwa da kuma masoya da makamantansu.
نعم.
Mafhum?
نعم.
Tayyib. Gabanin fara karatu ga littafi din, yau muna 3 ko daren 4 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Ya zama ƙasa da wata guda zuwa ga watan Ramadan.
الله أكبر.
Muna da ƙasa ga wata guda, sai na ji wani farin ciki ya kama ni. Wallahi na Allah, Allahumma ballighna Ramadan.
آمين.
Allahumma ballighna Ramadan bil iman.
آمين.
Allahumma ballighna Ramadan bil iman.
آمين.
Ni dai Allah ya jarabe da san Ramadan.
الله أكبر.
Yadda gaye ne ga budurwa ya ce wallahi yana son ta da ni ma ana uhibbu Ramadan fi sabilillah.
الله أكبر. نعم.
Tun da aka ce 1 ga Ramadan ya kama ga Sha'aban, sai in ji farin ciki ni kadai, sai ci da me dalilin sai to ai Ramadan ke matsowa. Bakon alheri. Watan Sha'aban wata ne na azumi shi ba. Ana buƙata mu yawaita azumi a ciki saboda preparation na marabtar watan Ramadana. Ya zama jikinmu ya saba, mun tarbiyyantu, mun tara lada ninkin ba ninki gabanin watan Ƙur'ani ya iso zuwa gare mu. Shi yasa fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu wani wata a duniya da yake yawan yin azumi kamar watan Sha'aban, in dai azumin nafila ne. Bai azumtan dukkan wata, amma yana kwanaki da yawa a cikin watan Sha'aban. Akwai hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha da take cewa kana Rasulullah yasum hatta naqul la yuftir wa yuftir hatta naqul la yasum, wa ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam istakmala siyama shahrin qatt illa Ramadan, wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthar minhu siyam min Sha'ban. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1156. Nana Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha, dattijuwar arziki kuma yar gidan dattijon arziki. Babanta Abubakar Siddiq, su ne kajanci irin dattawa zamanin sahabbai, to su ne irin dattawa in the true sense of your kajancewa da dattijo ne. To a wancan zamanin ana nufin irin su Abubakar Siddiq ne radiyallahu anha. Ita ma kuma dattijuwar arziki ne. Wannan kuma zamansa dattijan arziki Ƙur'ani ya tabbatar, zamanta dattijuwar arziki Ƙur'ani ya tabbatar. Mu dai aka yi ba su muna jin daɗi. Allah ta'ala shi ne shaida. Muna roƙon Allah ta'ala ya samu a danshinsu. Take cewa manzon Allah a wani lokaci yakan yi azumin nafila kwanaki da yawa, har ma mu ce ba zai huta ba, watakila kwana 7, 8, 9, 10 yana jerawa ba zai huta ba. Wani lokaci sai ya ajiye azumin ya ɗanyi hutun kwanaki, sai mu ɗauka ma kamar ya daina azumin nafila. Sai ta ce amma ban taɓa ganin ya yi azumin wata guda ba sai na Ramadana. Ya cika wata guda kwana 29 ko 30 ba ya yi sai Ramadan. Sai ta ce amma bayan Ramadan ban ga wani wata da yake yawaita azumin nafila ba irin watan Sha'aban. So da haka a cikin watan Sha'aban manzon Allah sallallahu yana yawaita yin azumin nafila. Idan Allah ya sa gari ya waye Litinin ne, kana da iko yi Litinin, yi Talata, Laraba, Alhamis, gwargwadon yadda ya sawwaka. Ka jera kwanaki haka ake so. Mafi kuma musamman a kwana 14 na farkon watan Sha'aban nan an fi son yawaitawa. Idan ka azumci kwana 14 na farkon watan nan baka yi laifi ba, ka dace da sunna. Bayan nan ya wuce, idan ka ci gaba da yin azumin babu laifi a ciki, don ka ne su mu Sha'abana kullahu illa qalila. Yan kwanaki kaɗan yake tauyewa a cikin watan Sha'abana. In mutum ya azumi 21, 22, 23 a watan Sha'aban ya yi daidai. Kuma al'amari ne mai muhimmanci. Waɗannan ayyukan su za mu yi ta yi, ba mu san me za mu yi Allah ya yarda da mu ba. Kawai muna lalume ne a cikin A cikin haske.
haske.
So sai mu ci gaba da lalume a cikin haske har Allah ta'ala ya sa mu dace. Kuma ba a takaita aiki, ka kamo nan ka yi, ka kamo nan ka yi, ka kamo nan ka yi, har a ciki wata ranka dace Allah ta'ala ya gafarta maka ya karɓi aikin. Irin rayuwar su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, kusan kullum ya tashi duk wani aikin alheri da ya zama a wunin ana iya yi, insha Allah ta'ala sai ya aikata shi. Ga hadithai da na sha kawowa ana wanda fiyayyen halitta sai ke masa magana, ya zo majalis ya ce sahabbai: "Man asbaha minkum al-yawma sa'ima?" A cikin ku yau waye waye gari yana azumi a yau din? Abubakar Siddiq ya ce ina yi, manzon Allah. "Man ada minkum al-yawma maridan?" Annabi ya ce yau a cikin ku waye je gaida mara lafiya a yau din? Abubakar ya ce ana, yau na je na gaishe. "Man tabi'a minkum al-yawma janaza?" A cikin ku yau waye ya je ya raka gawa makabarta? Abubakar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba ni ikon yi. "Man tasaddaqa al-yawma ala miskinin?" A yau waye sadaka ga miskin? Abubakar ya ce annabi na samu ikon yi.
Allahu akbar.
Duk wani aikin da manzo Allah ya sa waye ayi, Abubakar sai ya ce annabi na samu ikon yi. Sai annabi ya ce Allah ba zai tara mutum irin waɗannan ayyuka face ya zama dan aljanna. Ai ba zai yi ba. Duk aikin alheri a wurin nan kayi shi, ba kuma wai kayi shirin zaka zo jarrabawa a tambaye ka ba ne ba. A'a, kawai fa tambaya aka je ko kuma duk aikin da aka kira iya wurin sai ce annabi mun samu ikon yi, alhamdulillah. To wannan ba dattijan arziki ba ne? Yau rabon ka da azumin nafila din yaushe?
Kai gawa makabarta yaushe kai tsakaninka da Allah? Yau kai sadaka tsakaninka da Allah? Yau ka je ka gaida mara lafiya? Kuma sai ka zauna kana sukan Abubakar Siddiq, wai kana ga wai bai yi daidai ba. Wannan zamani namu, Allah ta'ala ya kyautata mu, Allah ya gyara mana shi. A wai wannan zamanin mutum zai iya zagin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu? La ilaha illallah. Allah ka kare mana imanin mu. Allah ka kara mana shiriya. Allah ka kara mana shiriya. Allah ta'ala, kar ka bar mu da wayan mu. Allah ka ba mu ikon yawaita ayyukan alkhairi da kuma nisantar dukkan aikin sharri. Don haka ina mana wasiya mu dage da yin azumi, mu marabci wata na Ramadana insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Muna roƙon Allah ya kai mu zuwa ga watan Ramadana a cikin imani. Wannan littafi na Silatul Arham, wanda na san an rarraba shi a masallaci, an samu wani bawan Allah ko ma bayan Allah har guda biyu da suka ba da guduma suka buga littafin. An buga ɓangare kusan duka biyu. Wannan karon a Kano ma aka buga su. Wancan karon an buga Abuja, wannan a Kano aka buga. An samu wasu bayan Allah da suka ɗauki nauyi suka buga, an raba su a nan. Akwai wanda bai samu ba? Wanda bai samu bai nuna hannunsa. To, duk wanda bai samu ba, insha Allah takardun ba su kare ba, sati mai zuwa za a ci gaba da kawowa. Ko ana bayarwa ma ko? To ai ga sunan ma ba su kare ba. To ga ganku, ai ana ma bayarwa, ga takardun ma ana tarba, ba su kare ba. So an buga su da yawa matuƙa da gaske. Ina fatan duk wanda bai samu ba, insha Allah ta'ala zai samu. Amma dai banda dogon, saboda bugun yayi kyau insha Allah, banda dogon. A kamar da na faɗa, Silatul Arham, idan muka duba unwaninsa yana kama da Birrul Walidai. Shi wancan Birrul Walidai mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi was sunna. Wannan Silatul Arham mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi was sunna. Birrul Walidai mun yi darasi 15. Wannan ma insha Allah za mu fara shi a yau. A karatun farko na Birrul Walidai na yi magana akan tarihi a taƙaice na mawallafin littafin, Fadilatu Sheikh al-Doktor Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani, ko kuma Sa'id bin Ali bin Wahab bin Muhammad al-Qahtani. Na yi bayanin haihuwarsa da makamantansu da rasuwarsa. A yau ba sai na maimaita ba, sai dai abin da kawai zan kara a kai, ya yi wasu ayyuka da Allah ta'ala ya albarkace su. Daga cikin mashhurin aikinsa da Allah ya sanya wa albarka shine Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna. Wannan littafi nasa, bil hakika Allah ya albarkace shi. A yau a duniya an fassara shi a yare sama da yare guda 80. Kuma abin da zai ƙara ganin littafin ka ƙara ga girmansa shine manya-manyan takardun da aka rubuta a tarihin duniya suna goga kafaɗa da Hisnul Muslim wajen shahara. Har manya-manyan malaman musulunci da suka karantar da shi mawallafin sukan ce yana iya yiwa a samu musulmin da bai san Hisnul Muslim ba, yana iya yiwa a ce wannan littafin musulmi bai san shi ba. Sukan ce yana iya yiwa a samu gidan musulmin da ba Hisnul Muslim, saboda ga addu'o'i masu matuƙar muhimmanci. Duk bayanin muhimmancin da kai za a ga sun wuce haka. Kuma ga shi da sauƙin ɗauka, a cikin aljihunka sai ka saka shi. Kuma an fassara shi yarurruka da dama, abinda za a kawo Larabcin a kawo Hausa. In ba na manta ba, Dr. Bashir Ali Umar na Kano, limamin mu na Alfurqan, hafizahullahu ta'ala, ya fassara shi. Sati da ya gabata ya rasa mahaifiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ta'ala ya jikanta, Allah ta'ala ya yafe mata, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinta. Muna karanta ta'aziyya zuwa gare shi da dukkan yan uwa da cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. In ba na manta ba, ya taɓa fassara shi da yaren Hausa ko? Ya na tuna cewa ya taɓa yi a ƙasar. Na taɓa karanta shi kamar shekara 13 ko 14 da suka wuce a Masjidin Qur'an, wanda an karanta shi a kasusuwa haka da dama.
Da makamantansu. Littafi ne da Allah ya masa albarka. In ana bayanin takardun da kusan ko ina ka je akan same su, kuma dukkan musulmai da duk sabanin fahimta mafiya yawa sun riƙe takardun, to Hisnul Muslim na ciki, da kuma littafin Riyadus Salihin. Za ka ga kusan kowanne yana iya itimadi da shi. Wannan iya daga cikin alamar ikhlasin wanda ya aikata aiki, cewa ana ga alamar aikin nan da ya don Allah ya yi shi, saboda karbuwar abu an yi biyu kaga ana maraba da shi, to yana daga cikin alamar cewa wannan aikin akwai kyakkyawan zaton cewa don Allah aka yi shi. Kuma duk yadda zuciya ta yi kyau, ta yi nagarta wajen kyan aiki, to haka kuma kake ga Allah yake sanya masa albarka. To Hisnul Muslim na cikin wannan takardu. Shi mawallafin Sheikh Sa'id ibn Ali Ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi, abin da zan kara a kansa, daga cikin manya-manyan malamansa da ya tasirantu da su a duniya akwai Sheikh Abdulaziz ibn Abdullahi bin Baz rahmatullahi alaihi, wanda yake muftil am, ya rasu a 90s. Yana daga cikin manyan malaman da mawallafin tafin da ya karatu gaba gare su tun da ya fara har suka koma zuwa ga Allah, kusan shekara 30 da yan kai yana karatu, bai daina a gaba gare su ba. Ita matsala ta ilimi, ba a koshi da ilimi. Kuma duk yadda kake ƙara karatun, haka kake ƙara fahimtar cewa akwai bukatan ka ƙara. Akwai wani matashi da na sani shekaru da dama da suka wuce, in ya tashi yana gabatar da kansa, mun haɗu, na ce waye, sai ya ce Fadilatu Sheikh. Haka yake ga kansa. Kuma har ga Allah, a lokacin ko Ahalari bai yi ba. Shari'a ta Allah, sai ya koma makaranta, ya ci gaba da karatun addini, ya zama ustazu. Muna gamuwa da shi, na ce Fadilatu Sheikh, ya ce astaghfirullah, aka ba shek ba ne, ba shek ba ne. To ya fahimci duniyar ilimi yadda take kina, ya fara fahimta. Ya fara fahimtar da take ciki. Wata dattijuwa ta kai ɗanta tsangaya, in ta zo za ta kawo ɗan karatu, ta zo ta ce na zo neman malam, sai ta samu aran man, sai ce malam kira, sai ce a malam baya nan. Sai ta koma, in ta dawo ta sake ta biya, sai ce baya nan. Sai ran nan ta ce ni fa ina ta zuwa, ina samu zai ce malam baya nan. Aka ce kalmar malam din ne ta masa nauyi. Ita kalmar ce ta masa nauyi, ya amsa ta yana jin nauyin amsawa. To da ta zo sai ta ce ina neman almajirin malam. To sai ya amsa, sai ya ce to ga almajirin malam nan. To shi ilimi mafiya yawa idan yana karuwa, yana karantar da mutum tawali'u ne, humility. In ka ga girman kai ko isa ta ilimi, to ilimin ne akan samu karanci a cikinsa. Amma idan ilimin yana samuwa, to yana ƙara tawali'u, yana humbling mutum, saboda za ka ga ilimin nan ko kullum a kansa kake awa 22, kuma ko komai ka karanta sau ɗaya ka haddace a duniya, baya kosan ka kuma baya isan ka, kuma a kullum sai ka ga wani abun da ya karu gaba gare ka. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na daga cikin ɓangaren da malam ya yi fice, Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi, ɓangaren Qur'ani. Maybe a nan gaban an samu dama wata za mu karanta wasu takardunsa na Qur'ani. Yana da ijazozi akalla guda uku a Qur'ani wanda an ba shi ijaza musamman a wurin kira'a ta Qur'ani. Riwaya da muke da ita a nan ta Hafs ibn Asim, yana da ijaza har guda uku a ɓangaren karatun Qur'ani. Takardu manya ya rubuta kaman guda 80, ƙanana ya rubuta kaman guda 50, in ka tara ya zama 130. Takardunsa akalla akwai littafi 130. Wannan usulubi nasa na fi daw'il kitabi was sunna, fi daw'il kitabi was sunna, in ya kira sunan littafi sai ce fi daw'il kitabi was sunna, kamar littafin da muka kammala, Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adabu wa ahkam fi daw'il kitabi was sunna. Wannan ya ce Silatul Arham, mafhum wa fada'il wa adabu wa ahkam fi daw'il kitabi was sunna. A littafi ɗaya, littafi guda 75 ya karasa su da fi daw'il kitabi was sunna ne. In ya kira unwani topic din sai ce fi daw'il kitabi was sunna. Abin da yake nufi, littafin an gina shi ne ƙarƙashin hasken Qur'ani da sunna. Duk madogararsa shine Allah ya ce, Annabi ya ce. Wannan kuma shine ilimi, kamar yadda magabata suke faɗa: kullul ulumi siwal qur'ani mushghilatun illa al-haditha wa illa al-fiqh fi ad-din, fal ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka waswasu shayatin. Asalin ilimi a ce maka Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce.
Saboda su waɗannan tushe biyu ba sa kuskure. Allah bai kuskure a maganarsa, manzon Allah cikin isar da wahayi baya kuskure. Yasa waɗannan ɓangarori guda biyu shine ƙarshen hujja a wurin mai imani a duniya. Duk yadda kake aka ce Allah ya ce, ko ƙarya aka yi wa Allah, sai ka ɗan saurara ka ce akwai aya a Ƙur'ani, a to ina neman ƙarin bayani. Kar a ce Allah ce, ka ce mun Allah ya ce, ba ka hana. Kuma ko da wani ƙarya yau manzon Allah ya ce annabi ya hana, ko da ka san ba hadisin, ka yi wa manzon Allah kara. Annabi ya faɗa, in annabi ya faɗa ina da tabbacin za mu yi imani kuma za mu bi, amma ina neman hujjan cewa annabi ya faɗa. Shikenan. Ko da ƙarya mutum yi wa Allah ko annabi, ya ga cewa take jikinka ya yi laka, ka ba da kai, kawai kana neman tabbacin hakan ne. In ya tabbata kuma shine sami'ina wa ata'ana. In bai tabbata kuma shikenan sai ka gyara masa. Akwai kuskure a riƙa gaggawan cewa Allah ya ce ba a san dalili ba. Akwai girman kuskure a ce annabi ya ce ba a san dalili ba. So sai mu riƙa yin kaffa kaffa da yawan cewa Allah ya ce, annabi ya ce. Kalmar silatul arham a ka'idar larabci mudafun ne wa mudafun ilai. Silatun mudafun, al-arham mudafun ilai, sai aka jingina mudaf wa mudafun ilai. Al-arham jam'i ne na rahim, jam'i ne na me? Na rahim. In aka tashi jam'i sai a yi jam'u taksir, sai a ce al-arham. Rahim guda ne kuma ana nufin mahaifa, shine sai a ce rahim. Al-arham kuma nau jam'i ne na mahaifa da dama. Me yasa aka kira kyautata wa 'yan uwa da sadar da zumunci a matsayin al'arham? Saboda tsakaninka da 'yan uwanka mahaifa ta haɗa ku. In an cewa na babbanka ne, to za ka samu da shi da babanka sun kwanta cikin mahaifa ɗaya. Wance ummanka ce, ita da mamarka ai sun kwanta a mahaifa ɗaya, an haifi ɗaya aka sake ɗaukar cikin wance aka haife ta. In aka ce wannan ɗan babbanka ne, to kaga ai da babban naka da babanka mahaifa ɗaya suka haɗu, so don haka ku kun haɗu ta wannan mahaifa ɗin. Shi yasa aka kira da cewa zumuncin, sai aka ce wai saduwan mahaifa, saboda za ka samu akwai inda mahaifa ta haɗa ku. Mafi kusancin haɗuwanku a mahaifa, mafi ƙarfin alaƙa. Mafi nisancin haɗuwanku a mahaifa, mafi nisancin alaƙa. So haka wanda yake na maka ai kaga kenan wannan kuma iya da alaƙa da iyaye. Saboda me? Saboda dalilin iyayen mahaifa ta haɗa ku. Dukkan baffanunka da gwaggunanka dalilin babanka suka zama gwaggonunka da baffuna, kuma sun haɗa mahaifa ne da shi. Dukkan wata ummarka ko kawunka dalilin mahaifiya ne suka kwanta a mahaifa ne ya zama dalilin yan uwantakanka kenan da su. So dukkan yan uwantaka da yake da alaka da mahaifa iya da girma a musulunci. Sadar da zumunci na yan uwantaka na mahaifa, har ga yan uwanka da ba su yarda da Allah ba da yan uwanka da ba musulmai ba, suna da haƙƙi a kanka na ka sadar da zumunci gare su. Mu kuma gane cewa shi musulunci yana so mu riƙa kiran mutane da kyawawan ɗabi'unmu ne, ba mu riƙa kore su da kaushin hali ba. Ana buƙatar kyakkyawan alaƙa. Sadar da zumunci na 'yan uwanka da waɗanda kake ƙaunarsu iya da matuƙar muhimmanci a ƙur'ani. Min babin misal, mu duba maganar da Allah ta'ala ya ce mana: fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Wannan wani sura kenan? Suratu Muhammad ko Suratul Qital? Aya ta nawa? Aya ta 22 da ta 23. Yau Malam Isa ya zo ke.
Allah.
Aya ta 22 da ta 23 kuma haka ne. Aya ta 22 da kuma aya ta 23. Allah ta'ala ya kira mana yake cewa shin kun kusa idan kuka yi fasadi a bayan ƙasa, kuka yanke zumunta? Masu wannan siffar yanke zumunta ya ce ula'ikan ladina la'anahumullah. Allah ta'ala ya tsine musu, Allah ya la'ance su, kuma ya kurmantar da su, ya kuma makantar da su. Duk mutumin da ya yanke zumunta yana shiga cikin tsinuwa. Ko yana gani ƙur'ani ya ce makaho ne, kuma ko yana ji ƙur'ani ya ce kurma ne.
Me dalili? So ganinsa bai amfane shi ba don ya gagara ganin abin da zai kuɓutar da shi gobe kiyama. Jinsa bai amfane shi ba don ya gagara jin abin da zai sa ya tsira. Me dalili? Saboda zumunta na da alaka da mahaifa, wanda ya zama silatul arham ƙari ne akan birrul walidai. Shi yasa Malik ya rubuta su lokaci ɗaya. Na biyu, misali abin da zai ƙara fitar maka da al'arham mahaifa ne, misali Qur'ani ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arham. Ka gani? Wa nuqirru fil arham ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Wannan wani sura ne zama? Suratul Hajj, aya ta nawa? Aya ta 5. Ta akalla mun samu mutum huɗu sun fada. Muhalli shahid ya ce wa nuqirru fil arham, muna tabbatarwa cikin mahaifa ma na sha abin da muka so ila ajalin musamman, zuwa ga wani ajali da yake ambatacce. Wa cikin ku akwai wanda ake barin su, mai yutawaffa, wa minkum man yuraddu ila ardhil umur. Akwai wanda ake haifan su su rasu suna kanana, wasu sun yi wayo. Akwai wanda kuma zai tsufa ya zama abin da ya a yarinta saboda tsufa shi yake yi saboda shekaru. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. To bismillah, sai mu fara. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, al-muqaddima, gabatarwa. Innal hamdalillah. Menene ingancin hadisin da ke cewa kullu amalin la yubda bi bismillah fa huwa ajzam aw fa huwa aqta?
Wasu malamai sun da'afa shi.
Mafiya yawan malamai sun tafi akan rauninsa, amma kuma sai dai an samu min a'amali rasulillah yakan fara da bismillah. Idan ka duba aljami as-sahih al-musnad min hadith rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi sahih al-Bukhari, zaka ga na Abu Abdullah, zaka ga a kitabu Badi'il Wahyi, littafin farko, daga hadisi na 1 zuwa na 5, zaka ga hadisan da ke tabbatar maka da hujjar fara abu da bismillah. Min babin misal, wasiƙar da ya aika Hirakal, sarkin Rom, kaga an fara da bismillah a cikin ta. So wanda yake bayyana maka iya daga cikin hujja na ayyukansa cewa yakan fara abu da bismillah. Mafhum? Tayyib. Al-muqaddima, gabatarwa. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Malam ya ce inna alhamdulillah, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna yaba masa, muna gode masa. Wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Wa nastaghfiruhu, muna roƙon ya gafarta mana. Wa na'udhu billahi, muna neman tsarin Allah, min shururi anfusina, daga sharrin kawunanmu, wa sayyi'ati a'malina, da munanan ayyukanmu. Man yahdihillah, duk wanda Allah ya shirye da shi, fala mudilla la, babu mai batar da shi. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar da shi, fala hadiya la, babu mai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu, ina shaidawa, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammad, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, kuma tsira da aminci su tabbata ga iyalansa da sahabbansa, wa man tabi'ahum, da duk wanda ya bi su, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddini, zuwa ga ranar kiyama. An kira ta da ranar addini saboda ranar addini ke rana. Ranar addini yake rana. Wa sallama tasliman kathira, aminci ya tabbata gare su wanda yake mai yawa. Wannan ɓangare ne na al-khutbatul haja, wanda ita ma manzon sallam yana yawan fara khutba da ita.
Ko khutubar Juma'a ko abin da ya kama da wannan, ana ce mata al-khutbatul haja. Sahabbai suka ce kana yu'allimuna al-khutbata fil haja. Wannan yasa Imam at-Tahawi rahmatullahi alaihi cikin Sharh Mushkil al-Athar a littafin farko namba na 6 ya ce yana daga cikin sunna idan za a fara gabatar da darasi a fara da ita. Yasa takardun da ya rubuta za ga kowanne sai ya fara da khutbatul haja ya rubuta. In ka duba takardun Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, za ka ga haka yake, yana yawan farawa da khutbatul haja. Kusan a zahiri ba a samu wata khutba da ta inganta a hadisi da fiyayyen halitta yake aiki da ita kowane lokaci ba kamar khutbatul haja. Ita ce wanda ya tabbata wajen aiki da ita, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za a ci gaba ko za a jira? Za a yi ci gaba ko? To ba damuwa. A cikinta idan an yi ta da tsawo tana da ayoyi da ake karanta, wanda kusan kullum a nan ƙoƙarin koyi da ita muna farawa da karantawa da ita da wannan ayoyi din. Waɗanne ayoyi ne? Ayoyi guda nawa ne?
Guda huɗu.
Ayoyi guda huɗu ne a wurare guda uku. Ayoyi huɗu a wurare uku. Ayar farko ina take? A cikin Ali Imrana, aya ta nawa? Ɗari da nawa? 102. Jazakumullahu khairan. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ta biyu tana ina? Suratul Nisa, aya ta nawa? Zai zama ta farko. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Kaga maganar al arham. Inna Allaha kana Alaikum raqiba.
alaikum raqiba.
Sai aya ta uku da ta huɗu suna ina?
Ahzab.
Suratul Ahzab, aya ta nawa?
70 da 70.
Na'am.
70 da 71.
Aya ta 70 da kuma ta 71. Jazakumullahu khairan. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wadanda suna daga cikin ɓangaren khutbatul haja. Muhimmin abu sha'awa, duka sun fara da takawa, takawa, takawa. Allah ta'ala ya mana baiwa da takawa. Amma ba'ad, baya ga haka, amma ba'ad ma na daga cikin muhimman al'amura da fiye halitta yake fara aiki da su. In ya gama khutbatul haja sai ce amma ba'ad. Wani lokaci ya kara da fa inna asdaqal hadith kitabullah zuwa ƙarshe. Amma ba'ad muhimmiyar kalma ce. Shi yasa Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi buɗe babu sunansa babu amma ba'ad. Ya bayyana mana yadda fiyayyen halitta ke aiki da wannan. Haka Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi cikin Aljami shi ma ya yi ishara zuwa ga muhimmancin aiki da kalima amma ba'ad. Baya ga wannan sai a ci gaba da bayani. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Malam ya ce fa hadhihi risala mukhtasara. Wannan wani littafi ne da yake takaitacce fi silatul arham, wajen bayani akan silatul arham. Idan za mu yi direct translation, fassara kai tsaye, sai mu ce sadar da zumunta. Idan kuma za mu yi a bisa ga ma'ana ne, sai mu ce kyautatawa zuwa ga 'yan uwa da masoya. Kyautatawa 'yan uwa da masoya. Wannan kyautatawa ba sai da kuɗi ba, wani lokaci da waya ma ka kira ku gaisa ka yi murmushi, kyautatawa ne, kamar da za mu gani a cikin littafin nan. Ya ce bayyantu fiha mafhuma silatul arham. A littafin nan na bayyana abin da ake fahimta da sadar da zumunci lughatan, a harshen Larabci, wastilahan, da kuma a shari'a. Duk abin da ake da shi na kalma akwai literal meaning, akwai technical meaning. Literal meaning shine ma'anansa a yare. Technical meaning, wastilahan ko shar'an, shine ma'anarsa a mahanga ta shari'a. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sannan wa mafhuma qati'atil arham. A littafin na bayyana me ake nufi da yanke zumunta lughatan, a harshen Larabci, wastilahan, da shari'a. Thumma dhakartu al-adillata min al-kitabi was sunnati. Sannan sai na ambaci dalilai daga cikin littafi da sunna, wato Qur'ani da sunna, adalla, Wanda suke nuni ala wujubi silatul arham, akan wajibci da tilastin sadar da zumunci ko kyautatawa masoya da yan uwa, wa tahrimi qati'atil arham, da kuma haramcin yankewa daga yan uwanka da kuma waɗanda suke masoya, amma haƙƙin yan uwa ya fi nauyi. Wallaha Allah as'alu in ke roƙo. Anan an yi taqdimul maf'ul ne alal fi'l. Maimakon ya zama as'alullaha, sai ce wallaha as'alu, Allah muke roƙo ko Allah nake roƙo, ay yaj'al hadha al-amala mubarakan, ya sanya wannan aiki ya zama mai albarka, nafi'an, mai amfani, khalisan, mai ikhlasi, wanda aka yi shi don Allah, liwajhihil karim, don neman yardar Allah subhanahu wata'ala, fiskarsa kenan. Wa an yanfa'ani bihi, ya kuma amfanar da ni da shi littafin, fi hayati, a rayuwata, wa ba'da mamati, da bayan komawa ta zuwa ga Allah. Kaga ai ya koma zuwa ga Allah. Ya koma zuwa ga Allah. Ita rayuwa haka take. Yau kana faɗa kana rayuwa, ta ran babu kai da yanzu mu da muke nan, akwai ran da duka ba ma nan. Allah ya ji kan ɗan maraya Jos. Ya ce wai ƙasa mai cinye-cinye ta cinye kaka, ta cinye iyaye, a kwan a tashi wata ran mu za ta cinye. Kuma haka ne, akwai ran da za a waye gari babu kowa a cikin mu nan. Lokaci ne, don akwai lokacin da ya wuce duk da muke nan wurin, akwai ranar da babu mu. A baya akwai, ba na zaton shekara 300 da ya wuce akwai wani a nan. Dattawan mu ne a nan waɗanda za ka ba su shekaru da yawa su ne 80, 85, 90. Su ne waɗanda za ka ce dattawa a yanzu wanda shekarun na da yawa. To kaga kenan mai yiwa nan shekara 100 da suka wuce ma watakila babu kowa a nan, babu wanda ke raye. To haka rayuwa take. Akwai kuma ran da zai dawo din babu ni, babu kai, babu kowa da kowa.
Allahu akbar.
Sai kuma wasu mai gurbin mu. Idan Allah ya tsawaita duniya, akwai ran da za a gari mu a nan masallacin wasu ne suke karatu suke ba da labari, an yi wasu malamai da suka wuce, wane ya zo ya yi darasin littafi kaza, wane ya karantar da kaza, su kuma sun zo yanzu su suke yi. Mai iya amma masu sauraron ma babu wanda ya saura a bayan kasa.
Allah.
Ita rayuwa haka take. Tun da yanzu muna da masallatan da shekarar su dubu da yan kai suna nan. Kaga wanda suka assasa, ai sun ma manta da sun zo duniya. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Amin.
Allah ya kyautata ƙarshen mu. Kaga ya ce Allah ya amfanar da shi da littafin a rayuwarsa da bayan mutuwarsa. Shi yasa kullum ake so mutum in zai shuka ya shuka alheri, saboda in ka shuka alheri ko ka koma ga Allah kana samun lada. Yanzu ya koma zuwa ga Allah, a littafin nan a cikin kwanakin nan an buga sama da guda 2000. Bai taba zuwa Najeriya ba, balle ya zo shi Abuja, balle ya zo masallacin Annur, amma ana karanta aikin alherin da ya yi. Inda sharri, Allah ya kiyaye, ya assasa, da wannan sun yana koyi da sharri. Yasa duk yadda duniya ta lalace, kai ya zama jakadan alheri ne ba sharri ba. Kar ka watsa sharri, ka watsa alheri. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, Allah ya ba mu ikon watsa alheri.
Amin.
Wa ayyan fa'a bihi kullu man intaha ilai, ya ce ina roƙon Allah ya sa dukkan wanda ya sadu ga wannan littafi ya kai zuwa gare shi, Allah ya amfana da shi da littafin. Fa innahu ta'ala khairu mas'ul, saboda Allah shine mafi alherin wanda za a roƙa, wa akramu ma'mul, kuma mafi karamci da kyauta na wanda za a yi buri zuwa gare shi. Wa huwa shi hasbuna wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya wadatar mana kuma madalla da wakili Allah. Wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai zuwa ga Allah al-aliyyu, maɗaukaki, al-azim, wanda yake mai girma. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad, tsira da aminci akan Annabinmu Muhammad, wa ala alihi, da iyalansa, matansa da 'ya'yansa da jikokinsa, wa ashabihi, da sahabbansa wanda sun kai mutum 110,000, wa man tabi'ahum, da wanda ya biyo bayansu, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddini, har zuwa ranar kiyama, ranar addini. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki Aya ta 3 a suratul Fatiha.
yawmi.
Kaga sai ce mamallakin ranar addini. Ana kiran kiyama da ranar addini saboda a wannan wuni addini kadai yake kwatan mutum. Kuɗi ba zai kwaci mutum ba, Mulki ba zai kwaci mutum ba, iya bakar magana ba zai kwaci mutum ba, duk wani abu a duniya wallahi ba zai ƙwace shi ba. Abu ɗaya ne zai kuɓutar da mutum, shine mai shine addini. Shi yasa dukkan ni'imomin da Allah ya mana a duniya, wallahi abin babu ni'ima da daga addinin musulunci. Kowace ni'ima da ka sani babu ita. Mafi kololuwan ni'ima da Allah ya maka da za ka riƙa tunawa kanka everyday shine Allah ta'ala ya yi ka musulmi. Ba ka da ni'imar da ya wuce wannan. Ba ni da wata ni'imar da duniya ta wuce wannan. Duk wata ni'ima bayan wannan. Salmanul Farisi radiyallahu anhu yake ya wahala matuƙa da gaske gabani ya samu shiriyar musulunci. An ce, "Waye babanka?" Ya ce, "Anabunul Islam, babana shine musulunci. Abil Islami la abal li siwahu idza iftakharu bi Qais aw Tamim." Babana shine musulunci, ba ni da baba sai addinin musulunci. Idan kuna alfahari da kabila ko da yaren ku ko da kaza, ya ce ni da musulunci nake ji. Mafhum? Tayyib. Al-muallif, mawallafi, Abu Abdurrahman, baban Abdurrahman. Wannan iya daga cikin ɗabi'a ta Larabawa, ana ɓoye sunan mutum sai aka jingina shi da sunan ɗansa ko yadda ya haifa. Abu Abdurrahman ko Abu Abdullah ko Abu Muhammadin ko Abu Ibrahim ko Abu Ishaq, ko sunan 'ya'ya mata ma ana iya yi, Abu Aisha, Abu Fatima, Abu Khadija min babin misal, Abu Amatillah min babin misal. So ana iya a jingina ka ga ɗanka ko ‘yarka, baban wane ko baban wance. In mace ne, Ummu Abdullah ko Ummu Abdurrahman min babin misal, ko kuma Ummu Fatima min babin misal. So wannan shi ake cewa alkuniya a Larabci, jingina ka zuwa ga ɗanka ko ‘yarka. To shi ana masa alkuniya da Abu Abdurrahman. Mafhum?
Na'am.
Harrara ba'da al-asr, ba'da asr, ya kammala wannan bayan sallar la'asar, yawmal khamis, ranar Alhamis, al-muwafiq, wanda ya dace da 2 ga watan 5. Wanne ne watan 5? Jimada Ula ko? A shekara ta 1426 hijiriya, bi madinatin Riyadh. Ya kammala ne a birnin Riyadh da ke Saudi Arabia. To idan ka duba ranar ya kammala birrul walidai, dan yayi su tare ne saboda Hassan ne da Husaini, ko Hassana da Usaina, ko Dan Juma da Dan Jummai, saboda tare suke tafiya. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Awwalan, na farko, mafhumu silatil arham lughatan wa istilahan. Abunda ake fahimta da kyautatawa yan uwa da makusanta ko kuma sadar da zumunci, lughatan, menene ma'anansa a harshen Larabci, wastilahan da kuma shari'a? Mu a wurinmu wanne fi muhimmanci, harshen Larabcin ko shari'a? Shari'a. Ana bayyana maka ma'anarsa a luga ne don ka sani, kuma za ka ga mafi yawan lokaci akwai alaƙa tsakanin ma'ana a yare da ma'ana ta shari'a. Yanzu babin misal, sallah, menene ma'anar sallah a harshen Larabci? Shine addu'a. Amma ma'anar sallah a shari'a ita ce sallah da muke da ta ƙunshi ruku'i da sujada da karatun Fatiha da tahiyya da makamantansu. Wanda ita ce shari'a. To amma sai ka fahimci ai akwai alaka tsakanin addu'a da sallah, don a cikin sallar ana addu'a. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Shi sa akan kawo ma'ana biyu, lokaci ma akwai ma'ana na uku, sai a ce urfan, lugatan wasilahan wa urfan. Wato urfan al'ada, a al'ada yayi abin yake. Dan saboda adalcin shari'a, akwai abin da shari'a ta bar mu mu yi aiki da al'adar mu, matuƙar al'ada ba ta ci karo da Qur'ani da sunna ba. Ana ba wa jama'a ikon ci gaba da al'ada, amma da sharadi kar al'adar ta saba wa Qur'ani, kar ta ci karo da sunna, kar kuma ta dora muku abin da ba a wajabta muku da mai da shi wajibi. Yanzu akwati mai taya ai abu ne mai kyau idan kana da ikon yin aure a kai, amma bala'in shine dalilin a yin auren ya zama rukuni. Kuma yanzu shi ne babban ƙalubale ga matasa ne haɗa kayan aure wanda suke birnin tarayya kuma da kuma renting. Rent ma'ana za bala'i ne. Na taɓa wurin da ne ba. Akwati mai taya in ka samu ikon yi ka yi, amma dai nakan faɗa wayewan mu fa bai kai level ɗin nan ba. Shi akwati mai taya akan yi shi wanci na developed countries ne, da za ka ga mutum ga hanyar mota, wani lokaci ga pedestrian da aka yi nan, Sai ka ga wanda ya zo da akwatin yana ja yana tafiya da shi. Shi yasa aka yi shi da taya, ja ake yi. To amma mu kuma matsalar aka muke ɗauka. Shi ne babbar damuwar da muke, shi ne mu akwati mai taya a kaya yake, saboda wuraren jansa suna da karanci matuƙa da gaske. Inda za ka samu ka ja shi kai awa 3 kana tafiya kana ja, akwai babban magana. To mu sai muka kawo wani innovation na musamman, sai a cika akwatin da taya ko sai a ɗauke, sai ga tayu na ta jijjiga su kaɗai cikin Allah. Kuma ita al'ada aka bata muhimmanci ta yawa sai ta zama damuwa. Yanzu da wani zai je shi Dubai, ko ya je London, ko ya je Paris, ko ya tafi Doha ko wani wuri, ya samu akwati mai remote control. Idan ya yi aka ɗan watsa shi a duniya ka je kana yin mai da sai ci da wuce wurin yanzu, ai yanzu ba yayin sa, ai yanzu akwati mai remote ake yi. To yanzu kuma wani ya samu akwati mai fuka-fuki, ran da ka kawo mai remote sai ya wuce wurin mai fuka-fuki, yanzu ake akwai akwati mai fuka-fuki. Ita wahalan al'ada in aka ba ta muhimmancin da bata kai silatan sadarwa. Yuqalu, a ce wasaltu shay'a bi ghairihi waslan, na sadar da wani abu da waninsa sun sadu. Idan na ɗauki wannan waya sai in ɗaure ta a jikin ƙarfen nan, to na yi sila ɗin kenan. Shine ka sadar da wani abu da wani abu. Lokacin da ka ɗauki waya sai ka kira yayarka, kaga ai ka sadu da ita. Wannan saduwar da kai da ita da cikin iska na waya shine sadar da zumunci. In ka ɗauki waya sai ka kira mahaifiyarka, to ka sadar da zumunci. Ma'anansa shine da an samu wani ɗan yankewa, to sai ka yi ƙoƙari ka yanke wannan yankewan sai aka sadu, ko saduwa gaba da gaba, ko saduwa a waya, ko abin da ya kama da haka. Kawai kana zaune sai ka kira wani kanin ka sai ka ce da Allah akwai kawun muwa ne, da Allah a je a sai buhun shinkafa a kai. Ana kai masa gida yana zaune sai a ce a Alhaji Muhammadu ne yake Abuja, ya ce a sai buhun shinkafa, yana lafiya lafiya, shi ya aiko. To kaga an sadar da zumunci. Saboda aiko wannan da kai ya tuno da ɗansa, kuma ya tuna cewa yanzu ɗansa ya tuna da shi. So ko saƙo kai sunansa sadar da zumunci. Kuma ko da saƙon kawai ka ce wa ƙanina je ka gaida babba wani, ka ce da Allah na ce a gaishe shi, in bai da lafiya Allah ya ba da lafiya, in yana kuma da dama ka haɗa mu da shi a waya mu gaisa, sunansa sadar da zumunci. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Duk inda ake sadar da zumunci shedan yana samun ƙarancin shiga tsakani. Inda ake yanke zumunta shedan yakan baje kayansa a wurin ya more. Don haka wasaltu shay'a bi ghairihi waslan, na sadar da wani abu da waninsa sadarwa, fattasala bihi sai suka haɗu. Wa wasaltuhu waslan, na sadar da shi sadarwa. Wasilatan ma shine sadarwa. Diddun kishiyarsa hajartuhu, na kaurace masa. In ka kaurace abu ka daina sadarwa, ya zama shine kishiyar sadarwa, kauracewa. Wa wasaltuhu muwasalatan wa wisalan, na sadu da shi saduwa da haɗuwa. Wa huwa masdar, shine tushen kalma da root na kalma. Wasala shay bi shay, saduwan wani abu da wani abu, ko gaba da gaba ka kai zumunci, ko ka tura sako, ko ka kira a waya, dukkaninsa zumunci ne. Dammahu ilaihi shine na ya hada shi zuwa gare shi. Wa jama'ahu ma'ahu, ya hada wani abu da waninsa suka haɗu. Kaga yanzu idan ka kira waya din, to dalilin waya ta hada ka kai da wanda ka kira, sunansa sadar da zumunci. Qala Ibn al-Asir rahimahullah, Ibn al-Asir Allah ya masa rahama ya ce takarrara fil hadith dhikru silatir rahim, yayi ta maimaituwa a cikin hadisi ambaton sadar da zumunci. Wa hiya kinayatun anil ihsan ila al-aqrabina, wannan kuma kinaya ne, abin da ake nufi da shi shine kyautatawa zuwa ga makwabta, a zuwa ga makusanta, min zawin nasab, daga cikin waɗanda suke da alaka na jini da kai, wal ashar, da wanda suke sirakananka, baban iyalinka da mamar iyalinka su ma yanzu sun zama 'yan uwanka, su ne sirakanai. Wa ta'attuf alaihim, da kuma dukkan nau'in tausasawa, tausayawa gare su, wa rifqi bihim, da kuma tausasawa gare su, wa ri'aya bi ahwalihim, da ƙoƙarin kiwon halin da suke ci, ka riƙa muraqaba, yaya jikin wane, jiya an ce sun je asibiti, da Allah kira in ji lafiyar su.
Ka kira ka ji lafiya. To shine ri'aya bi ahwalihim, damuwa da halayen yan uwanka da na gaba da kai gwargwadon abin da zaka iya yi. Wa kadhalika, a hakan, wa in ba'udu, ko da alaƙa ta ɗan yi nisa ta jini, in ka samu ikon sadarwan ka sadar. Au asa'u, kuma ko da su sun cutar da kai, ko da suna cutar da kai, kai ka ci gaba da sadar da zumuncin da su. Ai a nan ƙasar Hausa an cutar da Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ba wahalar da bai sha ba. Har yana waƙa yana cewa wai biladi wa in jaru alayya, biladi wa in jarat alayya kiramuhum wa qaumi wa in jaru alayya kiramuhum. Cewa garina, biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in jaru alayya kiramuhum. Yace garina koda ya zalunce ni, iya da daraja da ɗaukaka a kaina. Mutane na ko sun cuce ni, ina ga girman su. Wa inna alladhi baini wa baina bani abi wa baina abi wa baina bani ummi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahami wafartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaitu lahum majda, wala ahmilu al-hikda al-qadima alayhim, wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hikda.
Allahu akbar.
Zumuncin ba wai dole sai yan uwanka sun kyautata maka ba, ko da suna cutar da kai. Don mafiya yawa, saboda lalacewar zamani, yan uwa su ya fi su wata daraja suna kin sa wasu. Wani zai hasada da kai, ɗan uwanka ne na jini, a fisan ka bari, amma bayan idan ka ne, me yasa kai ka fi shi? Idan Allah ya baka wata darajar da baya da shi, zai ƙi ka wani ɗan uwan, amma a fisan ka ba sai ka gani ba. To ko da yana maka wannan din, shari'a ba na ce kai ka yanke masa ba, saboda mai al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Ai kullun na sama baya kallon na ƙasa, ai an wuce. Ko da suna cutarwa, ko da suna cutar da kai, ba dalili ba ne. Saboda me? Ai suna cutar da kai don kai kana da ni'imomin da su ba su da shi ne. Kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba kowa yake da haƙuri ya karɓi hukuncin da Allah ya yi ba. Karɓar hukuncin iya da sauƙi a baki, amma a zuciya yana da wahala. To wani ɗan uwanka zai iya cutar da kai, ɗan babbanka ne, ɗan kawunka ne, wani ma kaninka ne, wani ma wanka ne, wani ma babbanka ne, wani ma, kar ya dame ka. Wanda ya gaba baya dawowa da me da baya. Kuma wanda zai maka wannan iya nuna maka cewa shi ba na ƙwarai ba ne. To kai kuma idan ka saka maka ɗabi'ar, kai ma ka zama ba na ƙwarai ba ne. A ƙa'ida, idan mutum mai daraja da ɗaukaka ya aibata ka, akwai nau'in da zai iya cutar da ka. Amma wanda bai da daraja ya zage ka, iya da wani amfani? Bai da wani abu. Marar daraja bai iya zagin ka ya rage maka daraja. Yau in limamin harami ya zo kudu ba a Makka sai ya kira sunan ka ya bata ka, zai cutar da kai, don waje ne mai daraja kuma shi mai daraja ne. Amma sai wani dan tasha sai zage ka, zai rage ma daraja? Ba zai rage daraja ba kwata-kwata. Duk mutumin da bai da daraja a wurin Allah, bai da daraja a idan mutane, idan ya cutar da kai bai amfani, bai cutar da kai, shirme ne, ba zai taɓa rage darajar ka ko da 0.1% ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka shine kyautatawa zuwa ga makusanta min zawin nasab, waɗanda suke da alaƙa ta dangantaka na jini. A wajen dangi na jini akwai mataki da dama. Akwai abu da ke cewa maratibul qaraba, akwai al'ula, athaniya, athalitha, arrabi'a. Yan uwanka na jini suka fi kowa haƙƙi a duniya a kanka ɓangare huɗu ne. Shine uwa da ta haife ka, da baban da ya haife ka, da 'ya'ya maza da ka haifa, da 'ya'ya mata da ka haifa. Wannan su ne darajar farko. In aka ce 'yan uwanka, su ne number one, saboda su kai tsaye mahaifa ta da da su. Babanka da mahaifiyarka kai tsaye ne a mahaifiyar mahaifiyarka aka haife ka, ɗanka kuma da ‘yarka a jininka suka fito. Wannan shine martabar sadar da zumunci na farko. Kar a same ka da kasawa wurin sadar da zumunci da iyayenka, uwa da uba, kuma kar a samu 'ya'ya sun kasa wajen sadar da zumunci zuwa gare ka. Kai kuma kar ka ci amanar haihuwarsu ta inda baka ƙoƙarin bibiya da kiwon halin da suke ciki. ‘Ya'yanka suna makaranta, mace tana can tana kafin kira ka ji lafiyarta. Kwana 3 baki kira ba, lafiya, me kuke yi?
Ina ɗaki ne abba. To buɗe bidiyo mu ganki. Sai ka ce buɗe bidiyo.
Na'am.
Ka ga wani wuri take. Shine duk wannan sadar da zumunci.
Na'am.
Amana da Allah ba ka yi ƙoƙarin kiyaye ta. Martaba na biyu bayan uwa da uba, ɗa da ɗaya, sai martaba ta biyu. Martaba ta biyu su ne kakannunka, wanda ya haifi babanka, da wacce ta haifi babanka, da wanda ya haifi mamarka, da wanda ta haifi mamarka.
Na'am.
A kuma duka martaba na biyun sai kuma a ƙara da ɗan uwanka da kuka fito mahaifa ɗaya, ko wanka ko kani ko yanka ko kani. Wannan su suke martaba na biyu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sai martaba na uku su ne baffannunka, wanda su ba huto mahaifa ɗaya ba, sai dai iyayenku sun huto mahaifa ɗaya: baffanka, babarka, kawunka, ummanka. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Waɗanda su kuma sun shiga wannan martaba ɗin. Sannan su kuma haƙƙin baffanka a kanka na zumunci ya fi haƙƙin ɗan baffanka a kanka.
Na'am.
Haƙƙin ummanka a kanka ya fi haƙƙin ‘yar ummarka a kanka.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
To wannan su ne gaba na uku. Zuwa gaba na huɗu su ne ‘ya'yan baffano, ‘ya'yan kawunai, ‘ya'yan ummomi da makamantansu, har zuwa ‘ya'yan ‘yan uwanka. Mun fahimci wannan da kyau ko?
Na'am.
To shi sa mafi kusanci to haƙƙin ya fi nauyi, mafi nisa ya fi sauƙi. Kamar a martaba na uwa uba ‘ya'ya, wannan kai tsaye wajibi ne. Malamai sukan ce alal itlaq dukkan wanda yake dalilin haihuwa ya zama aure tsakanin ku haramun ne, to haƙƙin zumunta akai ya fi nauyi akai. Misali, yanzu kana da ya mace, haramun ne ka aure ta. Ko kuma mu fara da mataki na farko, baba haramun ne ya auri yarsa, uwa haramun ne ta haifi ta auri ɗanta, sannan kai da 'ya'yanka haramun ne ku yi aure. To kaga haramcin ya sa nauyin zumuntan ya fiye nauyi. Gaba na biyu, kakanninka kai tsaye kaga haramun ne su ma, sai kuma 'ya'yan 'ya'yanka su ma haramun ne, amma dukka daga mahaifa ɗaya kuka fito, akwai alaka ta mahaifa. To wannan su ne gaba na biyu waɗanda kai tsaye haramun ne aure. In namiji da namiji sai ka kwatanta, to inda ɗayan ku ya zama mace zai yi ku yi aure? A'a, ba zai yi ba. To haƙƙin yan uwantaka da kuma zumuncin na da nauyi. Amma inda ya zama akwai aure tsakani, to wannan kuma da sauƙi, zumuncin bai tsananta har sai waɗanda dalilin su kuka haɗu su sun gushe ba sa raye, sai ka ci gaba da extending zumuncin zuwa ga wanda suka saura. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa qat'ur rahim diddu zalika kullu. Sannan yanke zumunta kuma shine kishiyar sadarwa din. Yuqalu, a ce wasala rahimahu yasiluha waslan wasilatan, ya sadar da zumuntarsa, ya sadar da ita sadarwa, saduwa. Wal ha fiha, ha na rahimahu, uwida min alwawi almahdhufa, asali an samo shi ne daga wawun da an riga an goge shatta. Fa ka'annahu bil ihsani ilayhim qad wasala ma bainahu wa bainahum, kamar dalilin kyautata wanda kawai ɗan uwanka kana saduwa da su ne. Azumi ya zo, sai ka aika naira 10,000, ka ce yar mahaifiyarka a bata 10,000 da Allah ta yi ce fanan azumi. To wannan ka sadar da zumunci ne. Kuma wannan da abin da kai ka yanke wani shiru da ke tsakaninku. Idan kuma ka kira ta a waya, baba ta kira ne ko umma na gaishe ki da azumi, Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya taimaka, sadar da zumunci ne.
Na'am.
Ba ta da lafiya, ka kira wayan ka gaishe da, sadar da zumunci ne. Ka tada ɗanka ya je ya ziyarce su, ni ban samu iko zuwa ba, ma zan turo wani ya zo ya duba ku, sadar da zumunci ne. Kuma ina yawan faɗa, sadar da zumuncin nan fa yana da tsananin wahala a zamanin nan. Kuma idan muka rasa iyaye fa, the more iyayenka suke rasuwa, the more in kai wasa kake rasa zumunta. Ni dai ina da yaƙinin mahaifiyata tana raye, ita ta koya mun zumunta, saboda su magabatan mu a aikace suke yi. Ko da ba su san ayoyin da hadisai ba sa wasa da shi. Zuwa ƙauye za ka ga mahaifiyarka ba ta da wasa, ko ya aka yi, kuma ba ta yanke wa nata. Kai dai ka fita ayoyin da hadisai na mai ta ba ta da wasa a kai. Za ta ba ta da lafiya, sai ta tafi gidan barkatu, sai an dawo da ita, ko bayan sati za ta koma wani gida sake haihuwa. Su zauna su yi jaura, su yi asusu, sati 3 tana tara kuɗi, ana aihuwa sai ta fasa asusun ta sayo kayan suna ta kai. Kai kake faɗa, haba, a ɗan rage wani abu, mutum bai dame ta ba, tana driving pleasure daga ciki.
Wallahi ba za mu iya nasu ba, amma dai mu kwatanta. Kuma a daɗin zumuncin ya fi sauƙi, saboda da ana appreciating alheri. Yanzu kuma alheri ba a yi. In kana da wasu yan uwan da ba su san ya kamata ba, wani ma kaman punishing ɗinka yake yi. Wani zai maka ƙarya, za ka saya masa magani, na ji asibiti a rubuta magani 250,000, kuma cutar ka zai. Iyayenka ba za su maka haka ba. A da idan ka yi zumuncin ɗan kaɗan, za a yi shekaru ana godewa. To yau idan ka yi wa wani, to Allah Allah yake jibe da ƙaruwar wani complaint ne. Yasa ake tsaka mai wuya. Duk da wannan ba zai hana yi abin da ya sabata ba. Ba ka iya wa ɗan adam, sai ka kwatanta. Babban abun kana yi, ka riƙa yi don Allah, ba don mutum ba. Ko wanda kai ya gode ko bai gode ba, ka yi don Allah ne, kuma Allah ya gani, shi kenan. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Min alaqatil qaraba was sihr. Wannan yana sadar da alaka na alqaraba. Qaraba shine kamar na kusanci na haihuwa, was sihr da kuma na sirkanta, wane sirkin wane ne. Minti nawa muka yi karatu? Mun yi awa ɗaya ko? To ina ga sai dai mu dakata a nan, sai mu tashi akan silatul rahim istilahan insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa littafin ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya ba mu ikon kyautatawa inda muka kasa. Ya Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu da ƴan uwan mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu ikon sadar da zumunci. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.